Kamaru da Chadi, 8 kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International, RFI.
Muhammad Salisu Hamisu.
Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da haka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Ƙasashen gungun G7 masu kumbar susa sun haɗu a yau a Brussels, inda suka wa ƙasar Rasha takunkumai. A yayin da ɓangaren da ya shafi Rasha ta zargi ƙasar Poland da ƙoƙarin tunzura takun sakar da ke tsakaninta da ƙasashen yammaci. A tarayyar Najeriya, dalar masara ce aka gudanar a jihar Kaduna domin nuna irin tallafin da gwamnati ke ba harkar noma. A yayin da jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar ya nuna mamakin yadda ake samun jalalan shekaru ga ɗalibai kafin kammala karatun jami'a. A yayin da wata kotu a ƙasashen yammaci ta UEMOA ta ce babu daidai riƙe kuɗaɗen ƙasar Mali. Gungun ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki na duniya G7 ya amince da laftawa ƙasar Rasha wasu sabbin takunkumai sakamakon yaƙin da ta ƙaddamar kan ƙasar Ukraine. Wannan dai na kunshe ne a sanarwar bayan taro da shugabannin ƙasashen suka rabta, wato suka saka wa hannu a yau Alhamis a birnin Brussels. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi ƙarin bayani dangane da takunkuman kamar haka.
Je l'ai dit, nous avons répondu de manière très rapide avec
Tabbas mun mayar da martani a gaggauce ta hanyar sanya jerin takunkumai akalla guda huɗu a yanayi bai ɗaya akan ƙasar ta Rasha. Mun laftawa ƙasar takunkuman ne kwanaki 2 bayan da ta ƙaddamar da farmaki akan Ukraine. Lalle mun yanke shawarar sanya waɗannan takunkumai ne ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Tarayyar Turai. Amma kuma gungun G7 ma ya ɗauki wasu matakai domin tabbatar da cewa takunkuman sun yi aiki sosai wajen durƙusar da Rasha. Muna a cikin shirin domin tsaurara waɗannan takunkumai idan buƙatar hakan ta taso. Muna ci gaba da tuntuɓar sauran ƙasashe waɗanda ba mambobi ba ne a ƙungiyar G7 ko kuma ƙungiyar NATO domin tabbatar da cewa an aiwatar da takunkuman. Ko shakka babu, matakan da muka ɗauka sun jefa Rasha a cikin matsi, ciki har da jefa ƙasar a cikin yanayi na rashin kuɗi. Kuma za mu ci gaba da tsaurara su akan ƙasar sai ta miƙa wuya.
Poursuivre pour avoir cet effet dissuasif.
Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya buƙaci ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO da su taimaka wa ƙasar da makamai ana kusan wata guda da soma yaƙin da Rasha ta ƙaddamar a kan ƙasar. Zelensky, wanda ke gabatar da jawabi ga taron ƙungiyar tsaro ta NATO ta hoton bidiyo, ya ce ƙasar na buƙatar jiragen yaƙi, tankoki da wato domin kare kanta. Rasha ta zargi Poland mai maƙwabtaka da Ukraine da yunƙurin ƙara tunzura takun sakar da ke tsakaninta da ƙasashen yammaci bayan gwamnatin Poland ta kori jakadun Rasha 45 sakamakon zarginta da leƙen asiri. Draman Gambo Ahmad na ɗauke da rahoto.
Ma'aikatar harkokin Rasha ta ce Poland ta ɗauki matakin sallamar jakadun ne saboda ƙiyayya, kuma a cewar ta ƙungiyar tsaro ta NATO ce ta tunzura ta. A ɓangare guda, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci ƙasashe mambobin NATO da su gaggauta gudanar da taro a birnin Brussels domin samarwa ƙasarsa da manyan makamai da suka haɗa da tankoki da jiragen yaƙi. Roƙon nasa na zuwa ne a daidai lokacin da aka cika wata ɗaya cur da Rasha ta fara ƙaddamar da farmaki kan Ukraine. A halin yanzu dai ƙasashen na NATO na baiwa Ukraine kayayyakin tunkuɗe hare-hare ne kawai, amma ba makaman da ƙasar iya amfani da su ba wajen mayar da martani kan Rasha. Wani hari na baya-bayan nan da Rasha ta kai a Ukraine ya kashe fararen hula akalla shida tare da raunata fiye da dozin guda a kusa da wani gidan waya. Ita kuwa rundunar sojin leƙen asiri ta Birtaniya cewa ta yi dakarun Ukraine na samun nasarar fatattakar sojojin Rasha tare da hana su kusantar babban birnin Kiev da suke ƙoƙarin ƙwacewa. A yau Alhamis da yi, Amurka ta sanar da lafta sabbin takunkumai kan 'yan majalisar dokokin Rasha da wasu fitattun 'yan siyasar ƙasar, duk dai saboda wannan yaƙin na Ukraine.
Koriya ta Arewa ta harba makami mai cin dogon zangon ƙasa da ƙasa mai suna ICBM da ya fada a gabar ruwan hada-hadar kasuwancin ƙasar Japan, wanda hakan ya saba yarjejeniyar hana harbe irin wannan makami na shekara ta 2017. A wata sanarwar da ya saka wa hannu, shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya tabbatar da fadawar makamin na Koriya ta Arewa a wani yankin gabar ruwan ƙasar da jiragen ruwan hada-hadar kasuwanci ke kara kaina a cikinsa. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da wannan hari.
A yayin da al'ummar duniya ke fama da tashin farashin kayayyakin abinci sakamakon yaƙin da ake ci gaba da tafkawa a ƙasar Ukraine, a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya kuma manoman masara a ƙasar ne suka gudanar da bikin dalar masara na biyu, inda ta ce masarar da take nomawa duk da shekara sakamakon tallafin da take samu yana iya wadatar da ƙasar gabaki ɗaya. Wakilinmu daga Kaduna, Aminu Sani Sado, na ɗauke da rahoto.
Manoma da dama ne dai daga sassan Najeriya suka halarci bikin dalan masara na wannan shekara da ya gudana a Kaduna. Dr. Bello Abubakar Annur Funtuwa shine shugaban ƙungiyar manoma masara ta Najeriya.
Wannan taro na yau an yi shi ne don bayyana ci gaban da aka samu wajen noman masara a Najeriya. Idan ba mu hito muka nuna wannan masara ba, aka yi wannan dala ba, mutane ba su san cewa lallai ana noman masara, kuma noman masara wanda aka ba bashi su ne suka ba da wannan masara a matsayin biyan bashi abin da aka ba su. A yanzu haka an gama raba ta ga kamfanonin da ke sarrafa masara a Najeriya.
Duk da nasarorin da mambobin ƙungiyar ke cewa an samu, sun bayyana matsalar tsaro a matsayin abin da ke ci masu tuwo a ƙwarya.
Sunana Laisho Magaji, Zaria Local Government. Tun daga lokacin da aka fara wannan dalan masaran, farashin masara ya yi ƙasa.
Sunana Ali Suleiman Garba, chairman ɗin ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Funtuwa. Kuna roƙo shugaban ƙasa da ya ƙara ba da kaimi akan abin da ya shafi tsaro, sai da shi ne sannan arzikin ma zai ci gaba.
Gwamnatin jihar Kaduna ta bakin kwamishinan noma na jihar Ibrahim Hussein ta ce fiye da matasa miliyan 1.200 ne suka rungumi noma a matsayin sana'a sakamakon tallafi da gwamnatin tarayya ta hannun babban bankin ƙasar wato CBN ke ba su. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
A jamhuriyar Nijar kuma gwamnatin ƙasar ce ta bayyana damuwa akan yadda ɗaliban jami'o'i ba sa iya kammala karatunsu kan lokaci, inda masu shekaru 3 sai sun kai 6 zuwa 7. A wata ziyarar da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum ya kai a jami'ar babban birnin Yamai, ya yi tsokaci kan wannan batu. Wakilinmu daga Damagaram Ibrahim Malam Cillo kuma ya aiko mana rahoto.
Da farko dai ana ganin matsalar daɗewa ko kwashe tsawon shekaru kafin a kai ga samun digiri na farko a jami'o'in ƙasar ta Nijar a matsayin abin da ya shafi ɗalibai da malaman su kaɗai. Amma maganar da shugaban ƙasar ya yi ta ja hankalin 'yan ƙasa.
Il arrive très rarement.
Abu ne mai wuyar samuwa a ga ɗalibin waɗansu tsangayoyi ya ƙare zangon karatunsa na farko da na biyu har ma ya kammala digirinsa na biyu wato master 2 a cikin shekara 5. Wannan ko babbar matsala ce kuma babban cikas ne ga tafiyar karatu a jami'o'inmu wanda ya kamata mu kalla da idon basira.
C'est peut-être même pas possible.
Sai dai ɗaliban sun ce su da kafin basirar su suke shiga jami'a, amma irin wannan matsaloli suke dakushe su, kamar yadda Sumailo Hami Rabi'u, sakataren ƙungiyar ɗalibai na jami'ar Damagaram, ke cewa.
Ɗalibi ba bai da basira ba ne ne ya gane wato shi wannan darasi wanda ake bashi. Ta wani ɓangaren bisu ma so ne ɗaliban su samu yin galaba, su samu wannan takarda, kar su kawo matsayin da su malaman jami'o'in suke a halin yanzu.
Dukan da yake shaguban da shugaban ƙasar ya shafi kowa, mun so jin ta bakin malamai, sai dai da kunsu sun ce ba za su yi magana ba, sai dai watakila uwar ƙungiyar su ta SNECS. Amma dai waɗansu ɗaliban da suka kwashe tsawon shekarun da suka zarta ka'ida cewa suka yi.
Wallahi wannan abin da yana cin mutu a ƙwarya. Zaka ga wasu duk sun bi sun tsufa ma a cikin jami'a.
Ni sunana dai Jeji Kwabo Ali. Gaskiya abu ne wanda yana matuƙar takura mana sosai sosai.
Ibrahim Malam Cillo, Damagaram, RFI Hausa.
RFI.
Yanayin tsaro ya ƙara wato gurɓacewa a yankin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, musamman a arewaci da kudanci, kamar yadda mataimakin rundunar sojin wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar MINUSCA, Janar Benoit Chabana, ke cewa.
Nous avons les Codeco au nord qui ont un peu évolué dans leur
Muna da ƙungiyar mayaƙan CODECO daga yankin arewaci da suka ƙara ƙaimi a hare-harensu da manufofinsu, da kuma yau da wasu 'yan makonni ke ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin 'yan gudun hijira, sai kuma mayaƙan ADF da ke ci gaba da aikatar da tu'annatinsu nan da can kan fararen hula da ba su ji ba su gani ba. Muna da ƙungiyar M23 da ake samun alamun da ke nuna ƙaruwar miyagun ayyukanta, sai kuma a yankin kudanci inda ake da mayaƙan Mai-Mai da ke kai fada ga al'ummar da ke kan tsaunuka da kisa.
Des communautés sur les hauts plateaux.
Adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon tawayen hare-haren da aka kai a yankin tsakiyar ƙasar Somaliya a daren jiya Laraba ya haura mutane wato 48. Babban jami'in 'yan sanda na gundumar Beledweyne inda lamarin ya faru ya tabbatar da kamfanin dillancin labaran AFP cewa adadin waɗanda suka mutu wato ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakinsa.
A Uganda kuma wasu mahara ne ɗauke da bindigogi suka hallaka jami'an gwamnati uku da suka hada da wani masani albarkatun ƙasa da masu tsaron su guda biyu a yankin Karamoja mai arzikin ma'adanai. Karfe 9 kenan a mintuna 10 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Malam mai muzu-muzu da gashin baki Abdurrahman Gambo Ahmad ya shigo domin gabatar mana da labaran wasanni.
Gaishe ka Muhammad Salisu Hamisu.
Barka da shigowa.
To ana nan ana fafatawa a wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya a nahiyar Turai. Portugal ta wato jefa ƙwallo guda a ragar Turkiya wadda take fafutukan ganin ta goge wannan ƙwallo. To sai Italiya da ke buga ta mula ita ma din tare da arewacin Macedonia, kuma kawo yanzu babu wadda ta jefa ƙwallo a cikin ƙasashen guda biyu. Haka ita ma Sweden tana nan dai bata zira ƙwallo a ragar Jamhuriyar Czech ba, kamar da ita ma Czech din bata zira ƙwallo ba, ma'ana dai ba a kai ga jefa ƙwallo ko guda ba. To kamar dai da ita ma din Wales da Austria duka dai ana nan dai ana fafutuka ne ba a kai ga jefa ƙwallo a raga ba. To tuni dai Japan ta samu gurbi a gasar ta cin kofin duniya da Qatar za ta karɓi bakunci bayan ta doke Australia da kwallaye 2-0 a yau. To sakamakon wannan nasara ta Japan, ita ma Saudiya ta samu gurbi a gasar ta cin kofin duniya. Yanzu haka Australia za ta buga wasan cike gurbi ne kafin samun tikitin halartar gasar. To tsohuwar gwarzuwar 'yar wasan nan da ta lashe kyautar Ballon d'Or, wato Ada Hegerberg, ta kawo ƙarshen zaman tsawon shekaru 5 ba tare da bugawa ƙasar ta ta Norway wasanni ba. Matashiyar dai mai shekaru 26 ta haramta wa kanta bugawa ƙasar ta mula ne sakamakon rashin mutunta mata a ƙasar ta Norway, kamar da yadda ta yi korafi a can baya. To yanzu dai haka dai an sanya ta cikin tawagar 'yan wasan Norway da za su fafata da Kosovo da Poland a cikin watan Afrilu mai zuwa a gasar neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta mata. Amma to ta dai ciwo da Norway kwallaye ɗaya har guda 38 a cikin wasanni 66 da ta bugawa ƙasar. Eh, sosai ma kuwa, kaga dama a ce ta taka leda a tsawon waɗannan shekaru 5 da yawan ma ƙwallayen ma ya zarta haka.
Yanzu gas ɗin bai hita ba.
A ai ka san ba wai in an ai da ta ce ta daina bugawa ƙasar, ba wai ta daina doka ta mola ba ne baki ɗaya. Akwai atisaye sannan kuma da ƙungiyar da take takawa leda. To za a kuma lamuncewa da Chelsea sayar da tikitin kallon wasanninta na waje kenan bayan gwamnatin Birtaniya ta yi sauye-sauye a lasisin ƙungiyar. Kazalika Chelsea din dai za ta iya sayar da tikitin kallon wasan da za ta yi da Real Madrid a gasar cin kofin zakarun Turai a ranar 6 ga watan gobe. An kakaba wato mai mamallakin wannan ƙungiya Roman Abramovich takunkumi ne ita gwamnatin Birtaniya saboda kusancinsa da shugaban Rasha Vladimir Putin da ke kai harare a Ukraine. To abinda
ƙungiyar shi ce wancan na ɗakin labarai.
To wannan dai kai bayani. To lokaci ya yi ko da sauran lokaci?
Ai ina jin lokaci ya yi. Abdurrahman Gambo Ahmad, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
A gaida Abdurrahman. Tarayyar Najeriya ta kaddamar da wani kwamitin binciken tantance yawan ɗanyen man da ƙasar da ke haƙowa a rana da kuma wanda take tafka asara ta hanyar sacewa da kuma fasa bututu da ake yi. Wannan ya biyo bayan wani rahoto da ke cewa Najeriya na yin asarar dalar Amurka miliyan 48 cikin watanni 3 kacal daga sata fasa bututu da ake yi. Wakilinmu Shehu Saulawa ya duba yadda tattalin arzikin Najeriya ke juyayin wannan asara, ga kuma abin da ke cewa.
Watakila dai wannan ne karan farko da wata hukuma mai zaman kanta za ta gudanar da bincike da kuma bayyana adadin wannan asarar da Najeriya ke tafkawa. Rahoton hukumar Chatham House, wato mai nazari kan tattalin arzikin ƙasa da ƙasa, na gargaɗin cewa Najeriya ta 13 arzikin man fetur a duk faɗin duniya na asarar kashi 5% na adadin ɗanyen man fetur ɗin da take fitarwa zuwa ƙasashen waje kan sata ko kuma fasa bututu. Rashin tsaro a iyakokin teku ta da karar bayan ƙungiyoyin matasan Niger Delta, gurɓatar muhalli haɗi da sakaci daga ɓangaren hukumomi sun jefa tattalin arzikin Najeriya dai cikin tsaka mai wuya, inda ake asarar ganga 100,000 duk wayewar garin Allah Ta'ala. Malam Nuhu Ribadu, tsohon shugaban hukumar EFCC, ya jagoranci wani kwamiti da ya kammala bincike Kan wannan asarar da Najeriya take tafkawa a wannan ɓangaren.
Wannan irin rijiyoyin man da muke da shi, ko mita ba mu da shi, ba wanda ya sani me ake fitarwa, lalle ma a san me aka fasa aka fitar. Muka ce kuma wannan inda ake fitar da mai ta wani hanya na ruwa a duk Najeriya, a Niger Delta guda takwas ne. Ba a iya sa checkpoint a tsayar da su, an tsayar ba abin da zai iya fita ya shiga teku. Ka ce a yi fingerprint crude oil namu, wanda idan ko ina aka kai man nan za a iya gane shi.
Kamar da rahoton na Chatham House ya tabbatar da gangar ɗanyen mai 100,000 da Najeriya ke asara duk wayewar gari kan zarce kuma wani lokaci rubanya abin da ƙasashen Ghana da Nijar ke fitarwa domin samun kuɗaɗen shiga. Shin wannan rashin tsaro ne ko kuma dai sakaci?
Muna da records na yawan report da muke samu cewa an zubar da mai a nan, an zubar da mai a can. A wannan shekara kadai mun samu rahotanni sun kai guda 761 a wannan shekara kadai.
Turka shi wani masani kan fasa bututun mai kenan da hana tsayarsa a teku da ya nemi da sa kai sunansa. Yanzu dai bayan tsawon lokacin da aka ɗauka ana jidalin hanyoyin magance wannan zagon ƙasar da ake wa Najeriya, rahotanni sun ambato Mr. Gbenga Komolafe, wato shugaban hukumar tantance ɗanyen mai da ke fita ƙetare, na bayyana hubasar gwamnatin tarayya na kafa kwamitin bankaɗo wannan kariyar tattalin arzikin da ake wa Najeriya. Kwamitin da inji shi zai gano adadin man da ke bin barauniyar hanya. Sai dai a wata hira kan gano bakin wannan matsalar, Sanato Kabiru Gaya ya ce bincike daban yake da kuma tsawatawa, musamman ganin girman matsalar da ke ƙasa.
Wannan aiki da ake cewa mu sanatoci aikin mu ne ko 'yan majalisar tarayya, mu je mu duba mu ga me yake faruwa. Da ya zaka iya zaba sai an kai ka ba na farko tukuna. Na biyu kuma an kafa sojoji masu maganin abin nan, me suke yi a kai? An sa task force da soja da police da air force, har ma jirgin sama ce ana bi, amma an kasa kawo matsalan nan. Duk yanda ake ciki akwai wani abin da ba mu gane ba.
Yanzu ina mafita kenan? Malam Musa Muhammad mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum da ke garin Bauchi.
Wannan abu ne wanda aka yi dodorido, ana ɓoye ma talakawa, talaka an bar shi yana fama da kansa, sai dai ya masa ihu.
Yanzu a wannan lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya na cewa za ta sake lalan yadda tsaro ke gudana, musamman ma dai a cibiyoyin jigilar ɗanyen mai zuwa ƙasashen waje, inda aka tanadi tsabar kuɗi dala miliyan 17,000 domin kawo ƙarshen wannan asarar da Najeriya ke yi kulle yaumin. Shehu Saulawa, Bauchin Najeriya, Radio France International.
RFI.
Yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba ga shirinmu na gaba.
Rayuwata.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. To kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis, a yau ma rana ce ta jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Mu soma da maudu'i na farko, inda muka tattauna akan matsalar yadda wasu mata kan shiga a dama da su a harkar safarar shinkafa. Duk kuwa da jajircewar hukumar yaƙi da fasakauri na tsare kan iyakokin Najeriya da ma hukunci mai tsanani da doka ta tanadarwa masu aikata laifi. Akan haka kuma muka tattauna da wata mata da ta buƙaci a sakaya sunanta, wacce ta taɓa shiga hannun jami'an tsaro.
Hakikanin gaskiya dai, idan mun ɗebo kayan nan daga Nijar, mun samu sun ƙetare bodan Nijar, muna shigo da su ne ta Daura, sai mu biyo da su ta Ɗanbatta. A nan to Mil 9 za mu sauka mu tsaya, a nan za a rarraba mana kaya.
To dama ta koma gare ku masu saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Aisha Ibrahim daga Abuja, Najeriya. Ya kamata a ce an taimaka an bari, ai shinkafa abinci ce, ba wani laifi ba ne. Masu laifuffukan ma duk ba kaiwa da kawowa suke da kayan laifuffukan su ba, ba a hana su ba. In za a rufe iyakoki a rufe, amma dai shinkafa ai abinci ce, a barta saboda abin yana taimakawa.
To suna na Awal Hudu daga cikin garin Bukur, jihar Plateau, Najeriya. To ina ganin an ce abin da ya koro bera daga wuta ya shiga wutan ya fi wutan zafi. Duba da halin da suke ciki a ƙasar nan, an fi ba maza aikace-aikace mai dan kauri, musamman wasu mazajen sai su sakarwa mata harkokin yara da gida da sauransu. To wannan ina ga yana da nasaba da haka. Matukar gwamnati tana so ta kawo ƙarshen sa, ta faɗaɗa ta zuba mata cikin aikace-aikacen ƙaramar hukuma zuwa gwamnatin tarayya, ina ga hakan za a samu.